Hello guys, assalamu alaikum. So in this video zan muku explanation akan how day traders make money a wannan financial market ɗin, kamar yadda day traders suke samun kuɗi a market misali. So there are different various ways misali da zaka iya amfani da su in order kaga cewa kayi making profit a financial market. So a wannan video zan muku explaining wayannan abubuwan misali in simple manner yadda kowa zai understanding nasu insha Allah. So idan wannan wani topic ne da kake da interest akai, ina so kai liking wannan video, then mu fara lecture ɗinmu kamar haka.
Normally day traders akwai abubuwa misali guda uku da zan nuna muku a wannan video da suke ɗaukan advantage in order su yi making income a wannan market ɗin. So za mu yi bayani duka akan wayannan abubuwan in simple way da za ku fahimta insha Allah. So abin da ke faruwa yanzu, na gaya muku abubuwa uku za mu yi duba akai. Na farko za mu yi duba akan ɓangaren long, then mu yi duba akan ɓangaren abin da ya shafi short position, then mu je akan abin da ya shafi leverage. Duka waɗannan abubuwan zan muku bayani insha Allah yadda za ku fahimta. So kar ku manta a yi liking wannan video. Idan kana da wani question kuma za ka iya dropping comment, zan ƙoƙari na amsa idan na sani insha Allah. So abu na farko misali da nake so misali ku fara sani a nan shine day traders suna iya making income a market ɗin nan misali idan suka yi buy. So normally za ka iya yin buy in order ka samu ke making income a wannan market ɗin. So akwai kuma misali abin da zai faru, kamar for instance in kai wannan buy ɗin, abin da kake misali nufi a market ɗin, for instance a ce market tana tafiya like, bari na muku drawing wani chart misali. Okay, that one doesn't make sense. Okay, idan ka ce misali normally kamar for instance a ce ga market an samu maybe wani pullback, kana dubin cewa market in za ta ci gaba da continuation a uptrend ɗin da take tafiya, so za ka iya entering, ko kuma wani system naka ya yi appearing, ko kuma maybe akwai dai wani abu da kake dubi a strategy ɗinka, duka misali entry criteria ɗinka sun cika, so za ka iya involving a trade in. Idan market in ta ci gaba da trading misali higher, so zai zama na cewa maybe an taɓa TP ɗinka, kana a cikin profit. Wannan zai zama na cewa misali kana a cikin profit idan market in ta ci gaba da tafiya uptrend lokacin misali da kai involving a cikin trade in. In kuma ya zama na cewa an samu akasin haka, market ko da ka shiga maybe kana dubin cewa kai a naka misali bias inda kai analyzing da komai za ta ci gaba da trading higher, sai aka samu akasi, you are wrong, market in ta trading low, so zai zama da cewa a wannan time din kuma kana a cikin lose. So shine abin da nake nufin nake so ku fahimta. In ka ce buy kai a wannan lokacin, kana nufin market za ta ci gaba da tafiya high kenan, shine long position. In kuma misali market in ta yi ƙasa, so a wannan time din zai iya kasancewa kana a cikin lose, in ma an yi liquidation naka ko kuma an taɓa stop loss ɗinka. Shine mataki na farko kenan. Then abu na biyu, muna da ɓangaren short position. Kamar yadda na ce, shi wannan short position ɗin normally kana misali nufin za ka yi sell ne kenan. So shi wannan sell ɗin da za ka yi, kana nufin cewa a wannan time ɗin misali market za ta ci gaba da tafiya ƙasa ne kenan, a maimakon a ce za ta yi sama, so kana nufin za ta yi ƙasa. Shine wannan misali abin da short ke nufi kenan. So for instance zai iya kasancewa maybe time ɗin kaga market tana a irin kamar uptrend ne, sai aka samu wani abu wanda ya ma identifying cewa maybe an dawo bearish, lokacin za a ci gaba da maybe downtrend. So za ka iya dubi a samu wani pullback kai involving a trade. In ya je misali TP naka, zai iya kasancewa kana a cikin profit. In kuma aka samu akasin haka, zai iya kasancewa kana a cikin loss. So normally idan ka yi sell short position kenan, kana nufin market za ta ci gaba da tafiya ƙasa. Maybe haka kai analysis naka da komai, entry criteria ɗinka yadda ka gani market in za ta ci gaba da tafiya ƙasa ne, za ta ci gaba da trading low. So in ta ci gaba da trading low ɗin nan, ta yi ƙasa, maybe an taɓa TP naka ko kuma ka yi exiting trade in, zai kasance a wannan time ɗin maybe kana a cikin profit. In kuma ya zama da cewa market in ta ci gaba da trading misali high, a maimakon maybe kana dubin za ta ci gaba da tafiya ƙasa, sai aka samu matsala market ta ci gaba da tafiya sama, so wannan time in zai kasance maybe kana a cikin lose ne, saboda maybe an taɓa stop loss ɗinka ko kuma an yi liquidation position ɗinka. So wannan time ɗin zai kasance kenan kana a cikin lose.
So wannan su ne abu biyu dai kawai da za su faru a cikin market in ka shiga trade. In ma dai ka samu profit ko kuma ka yi lose. So wannan su ne abin da nake so ku sani. Short position kana nufin cewa market za ta ci gaba da tafiya ƙasa kenan. So ko kuma za ta yi trading a ƙasa kenan, shine abin da yake nufi. Then moving on to abu na gaba, akwai abin da ake cewa leverage trading. Shi wannan leverage trading ɗin normally misali kamar abu ne da zai baka access na irin capital wanda baka da shi. Shine misali wannan leverage trading ɗin zai baka access na irin kamar capital ɗin da baka da, ya zama na cewa zaka iya trading da wannan capital ɗin, shine leverage trading. So misali za mu iya duba akan yadda leverage trading yake, na baku example yadda za ku fahimta misali. So wannan leverage trading ɗin, kamar yadda na ce, misali zan baku example yadda za ku fahimta insha Allah. So idan baka yi like wannan video ba, na so ka yi like wannan video, then mu ci gaba da explanation ɗinmu kamar haka. So zai kasance misali a leverage, mu kaddara cewa kana da $100 ne. Wannan kuɗinka misali a ce $100 ne kawai. Wannan $100 ɗin da kake da, so za ka iya amfani da ita in order ka samu access da har zuwa kamar $1000. Misali mu kaddara kana da wannan $100. So in order ka samu access da wannan $1000 ɗin, kana buƙatan ya zamana cewa kana da leverage. Leverage inda za ka yi amfani da shi a nan zai kasance kamar wannan misali 10 times leverage. Kamar misali $100 times 10 ai shine $1000. So zan ba ku example yadda za ku fahimci wannan leverage ɗin. Idan kana da misali wannan $100 ɗin, sai ka yi using 10x leverage. So normally kamar yadda kuka sani, zai zama da cewa a wannan time ɗin misali kuɗinka ya koma $1000 a wannan time ɗin kenan ba. So lokacin da kuɗinka ya koma $1000, maybe a ce ka shiga trade a wannan time ɗin. So zan ƙara baku wani example a nan. Ya zama na cewa maybe ka yi trade da leverage kuma ka yi trade ba leverage. A nan ɓangaren maybe ka yi trade da $100 ɗinka. So wannan trade ɗin da ka yi da $100 ɗinka, muƙaddara cewa profit ɗin da za ka yi making a wannan time ɗin na $5 ne. Maybe ko profit ɗin da za ka yi making lokacin da ka shiga a wannan trade in ba leverage da $100 ɗinka kawai, ka yi making profit na $5. So in ka shiga maybe da wannan leverage ɗin, 10x leverage, ai normally mun maganan cewa za ka samu access da $1000 in ka shiga da 10 times leverage da $100 ko? So zai zama da cewa kana da $1000. Wannan $1000 ɗin da kake da zai kasance misali lokacin da $100 ɗinka za ta baka $5, to with 10x leverage zai zama da cewa profit ɗin da za ka yi making a wannan time ɗin zai kasance $50 ne wannan time ɗin. A maimakon a ce ka yi making $5 kawai, so za ka yi making $50 that time. So the same thing, yadda za ka iya samun kuɗi sosai da leverage, kuma za ka iya losing kuɗi sosai da leverage. Sabida misali wannan $100 ɗinka, misali muƙaddara ita kawai ka yi trade da ita, wannan $100 ba wani leverage. So wannan time ɗin zai kasance misali ka yi profit na $5, that is $5 kawai kuɗinka ya ƙaru. So idan ka zo misali ka yi amfani da leverage kuma ka yi lose, maybe a ce lokacin ka yi losing, a maimakon a ce ka samu $5, a'a, to kai ne ka yi losing $5. Zan muku example yadda za ku fahimta insha Allah. A ce misali ka yi losing wannan $5, so a wannan time ɗin kaga kuɗinka normally zai zama na cewa ya ragu da $5 ne kawai. Ya ragu da $5 kawai idan ka yi amfani da wannan misali ba leverage $100 ɗinka kawai. So lokacin da ka yi amfani da 10x leverage, kuɗinka ya koma $1000 da kake trade da shi a wannan position ɗin naka kenan ba. So in ka yi profit kana da $50, in kuma ka yi lose, still ka yi losing $50 daga cikin kuɗinka. Sabida misali me yasa za ka yi losing zuwa $50 ɗin? Misali ka yi amfani da leverage ka samu wannan $1000 ɗin, 10x leverage ɗin da ka yi amfani da shi kenan. So leverage misali abu ne da zai iya sa misali ka samu profit sosai, Kuma abu ne da at the same time zai iya sa kai losing kuɗi sosai. Za ka iya using leverage, 2x leverage, 3x leverage, 5x leverage, har zuwa fiye da 10x leverage ana amfani da shi. But advisably, idan kai beginner ne a matakin farko, kar ma kai focusing akan amfani da leverage for the first time. Ka fara trade ɗinka normally without leverage tukunna. In ka ƙara fahimtar abin da market take a kai, then kai considering amfani da leverage, kuma shi ma ba mai yawa sosai ba.
So a wannan ɓangaren nake cewa kuma idan kana da wani tambaya ko kuma wani kalan bidiyo da kake bukatan ka ga nayi akan abin da ya shafi ɓangaren trading, kai dropping comment a wannan bidiyo. Insha Allah zan ƙoƙari na ga cewa na yi covering wannan topic ɗin. Idan dai yana daga cikin abubuwan da zan yi, zan yi bidiyo akai. Then kar a manta da liking wannan bidiyo. Zan gan ku a bidiyo na gaba. Yos Abtech.